الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin na Abdullahi ɗan Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da su, wanda yake a nan unguwar Kalambaina cikin garin Sokoto, don ci gaba da darasinmu mai taken aure a mahangar musulunci, wanda ya samu asali daga karatun da muke yi cikin littafin Izziya na mazhabanmu ta Malikiyya, inda muka shiga cikin babi da ke magana dangane da aure da wasu matsaloli na aure. A wannan darasin yau shi ne zamanmu na bakwai in ban manta ba, shi ne zama na bakwai in ba na manta ba, kuma insha Allah wannan shi ne zamanmu na ƙarshe. Wani sati za mu ci gaba da karatu cikin ita Izziya ɗin, za mu tashi kan kuma matsalolin saki cikin Izziya insha Allah. Yau za mu ji wasu daga cikin haƙoƙan da matanmu suke da a kanmu, iyayenmu suke da a kan ubannanmu, kakanninmu suke da akan kakanninmu. Wancan sati mun ji haƙoƙan maza akan mata wajen haƙoƙa guda 25, wanda muka ce yau insha Allah za mu ji sauran cikon haƙoƙa huɗu na maza ɗin wanda sun kai tarayya da mata, ya ansa nan za su zama 29. Su kuma mata yau za mu je haƙoƙa wajen 22 da suke da akan mazajensu. In aka haɗa da haƙoƙa huɗu da za mu ji a ƙarshe waɗanda mata sun kai tarayya da maza, to za su zama haƙoƙa 26. Kaga akwai tazara, akwai tsayayya haƙoƙa uku da aka samu a wannan zama ɗin namu. Masu littafi, za mu tashi yau shafi na 177 ke, 177. Kamar yadda muka ce, karatunmu waɗannan hukuk suna gudana ne cikin Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik a mujalladinsa na biyu. A shafi na 172 malam ya ce ba huququz zaujati ala zawjiha, haƙoƙan mace ko haƙoƙan mata akan mijinta. Sai ce wahiya huququn maliyya kalmahar wa qad taqaddama wan nafaqa wa huququn ghairi maliyya, ghairu maliyya. Wa min hadhihi alhuquq, sai ya kawo maka al-awwal husnul ishra ma'a zawja. Wato mala ya ce wa'annan haƙoƙin nan mace akan mijinta, ya ce wahiya huququn maliyya, su ɗin haƙoƙi ne na dukiya, kuɗi. Sai ya ce maka kalmahari, kamar sadaki. Kaga shi kuɗi ake badawa ko abin kuɗi. 177, 177, 177. Sai ya ce kuma 177, to can zuwa ƙasa inda ya sa ba.
A inda ya saba 177 nan tsakiya gashi na yawa. To sai ya ce wahiya huququn maliyya, su haƙoƙan da mace take da akan mijinta, sai ce haƙoƙa ne na dukiya. Sai ce kalmahar, kamar sadaki. Sai ce wa qad taqaddama, shi ko magana sadaki ta gabata. Sai ce wan nafaqa, da kuma ciyarwa. Sannan wa huququn ghairi maliyya, ghairu maliyya, da kuma haƙoƙan da suke ba na dukiya ba. Wato kaga a nan yanzu malai yana ga mana a taƙaice in ka haɗa duk haƙoƙan da mata suke da akan mazansu, abubuwa uku su ne ake fashin baki. Na farko, haƙoƙa ne da suka ƙunshi kuɗi. Sannan na biyu, haƙoƙa ne da suka shafi ciyarwa. Sannan na uku, da sauran haƙoƙan da suke ba na kuɗi ba ne, ba ciyarwa ba ne, sauran abubuwa ne. Duka haƙoƙan in ka dunkule suna zama cikin abubuwa guda uku. Haƙoƙan mata akan mazansu: kuɗi, ciyarwa, da kuma abin da ba kuɗin ba sannan ba ciyarwa ba. Kaga sai an kambaci ciyarwa cikin su saboda tana da matuƙar muhimmanci. Don haka na dukiya kuɗi daban, abincin daban, sauran abin da ba kuɗi ba abinci ba shi ko an ka ambata daban. To sai malam ya ce maka su haƙoƙan nan da suke kamar haka da kaji a dunkule, ya ce wa min hadhihi alhuquq, yana daga cikin waɗannan haƙoƙan na mata a dunkule da na dunkule ma, to daga cikin su an fashin baki gashi nan ga na farko. To wannan da ya ce muna na farko sai ya zamo shine na biyu, kai nan ba shi na biyu. Don me? Ai kaga can ya ce maka wahiya huququn maliya, sai ce kalmahari ko kamar sadaki. To cikin wanda ya tsaro babu sadaki, sai ce sadaki ya gabata. Kaga mu ba mu yi karatun matsalar sadaki ba cikin littafin. To sai ka sa haƙƙin mace akan mijinta na farko daga cikin haƙoƙanta shine sadaki. Shine sadaki. Ba a aure ba sadaki, ko dai ya zamo kuɗi, ko ya zamo abin kuɗi, ko ya zamo amfani. Ɗayan uku waɗannan ana yin sadaki da su. Daɗa ko da ko ita adda kuɗi, kamin a yanka sadaki ta baka kuɗi kyauta, ko ta baka rance, ko ta baka bashi. In an ka yanka sadaki kaga sun zanna ka sai ka yi me? Ka biya. Ko da ko shi surikinka babanka za a yi kaza, ya san cewa eh ba ka da abin. Shi ko ba da za a yi, shi da ƴan uwa ne an haɗu an tattauna sadaki, ya yi ta kai kawo sun ce kaza za a tsaya, dole an in mai ya tsaya. To ba laifi sai ya neme ka gefe ko ya tura ma kuɗi account ɗinka ce to ya yanka sadaki sai ka biya, ko ka haɗa da wanda kake da sai ka ba da, ko ga sunan shi a sadakin da muka magana sai ka miƙa mata. Shi kenan yanzu ya zama wani ta misali wai. Ko dai yana sai dai an yi mi sai an ba da. Wannan sadakin malam ya gaya mana mai Izziya ya ce mace tana da haƙƙi ciki ko kuma akwai haƙƙin wa? Akwai haƙƙin Allah ciki. Don haka ita mace ba a yin sadakinta kawai uba ko uwa ko wan uba ko ƙanin uba ko wani wanta ɗaya ya amsa ɗaya ya kashe sadaki a canyi. A ba in ka ci ajiya ce naka ka ci. Yanzu nan ce ka yi an tashi za ka kawo. Ya sai abin da za a sayi. Ka ji ɗaya in kana da ajiya abinka kawai. In kana tsoron ka taɓa ba ɗan kasuwa ya ta juya dole da kuke so ka ce a baya. Ka ji wannan. To sannan ita ma mace da anka ce tana da akwai haƙƙin Allah ciki, ita bata isa ta ce ai na yahi ma sadaki ba. Mu yi aure ɗai sadakin da an kai ka 20,000 ba shi ka bani ba, ba a yi. Ba a yin haka nan. Sai an ba da. Amma tana da dama ko nawa an ka yanka an ka bata, musamman zaura ka bayar, tana dama ta rage ta raba biyu ta ce ga rabi na riƙa rabi na baka. Ko ta raba uku ta ce na riƙe kashi 2 bisa 3 ga kashi ɗaya. Ko ta ce ma ga kashi 2 bisa 3 na riƙe kashi ɗaya. Kai riƙa ga kuɗinka naira ga 500 ta isa matsayin sadaki, ni suna amsa ya lalle su ba ba wani abu. Wanga nan na baka kyauta. Ba komi. Ha? Ba komi. Amma zuba mu ce ta Maliki aka ce sadaki dole sai ya zama rubu'u dinar ko. To ko bai kai ba sunna mun karanta mun ta yahiye da shekara 5 a Umdatul Ahkam mun karanta. Aha. To nan ma da muka zo cikin Izziya mu yi magana kan wannan. To Allah ya datar da mu. To shi an na ɗaya. To.
To wannan da ya kayi ma namba ɗaya, sai ka yi mai namba biyu. Haƙƙi na biyu wanda mata take da akan mijinta shine husnul ishrati ma'a zauja, kyautata zamantakewa aure tare da mata, kyautata rayuwar aure tare da mata. Haƙƙi na biyu kenan daga cikin haƙƙoƙan mata akan mijinta. Haƙƙi na uku wanda ya ma namba biyu, to na uku shine annafaqatu, ciyarwa. Na huɗu walkiswatu, da wurin zama. Na biyar abin nan kai walkiswa, da tufafi. Na biyar wasukuna, da wurin zama. Ya jero su guda uku, sai ya ba su namba biyu, uku, huɗu. In ka zo sai ka ba da kai ko uku, huɗu, biyar, don can muna da biyu aji. Yawa, to wannan yana cikin haƙoƙan mata akan mijinta. Duka da ya tsaro ma ukun ga, sai ce maka bil ma'ruf. Za ka yi wannan tare da kyautatawa, da ba mace abinci da tufafi da wurin zama da kyautata. Ma'ana kyautatawa gwargwadon halinka. Na farko, babbar kyautata, ka biɗo ma iyalinka halat, ka kawo halat. To sannan na biyu, gwargwadon yadda kake da hali, gwargwadon da za ka tanadar mata abincin da za ta ci. Haka ma abin nan tufafi na sawa, gwargwadon halinka haka za ka yi mata tufafi, kada ka yi ƙwauro. Haka wurin zama, sukuna, gwargwadon wadatarka, ba yabo ba fallasa. Da an dibi wa'annan abubuwa, da abincinka da tufafinta da wurin zama, an ka dibi yanayin halin da aka gare ka, za a je ya siya yi. Baka wuce wuri ba ka yi ɓanna, kuma baka yi rowa ba, baka yi ƙasa ba. To haka ake yi, shine bil ma'ruf, tare da kyautatawa. To sai haƙi na shidda daga cikin haƙoƙan da mace take da akan shi mijin nata, ko mu ce akan mai gidanta. Haƙi na shidda, sai ka dibe shi shafi na 183, 183. Can duka fashin baki na malam ke dangane da wurin zama da tufafi da abinci, duk waɗannan shafukan su ne yake magana. Shafi 183. To ƙasan inda ya ce tambihun, inda ya ma namba huɗu. To haƙƙi na shidda shine abin nan, at-talattufu bizauja, tausasa ma mata, tausasa ma mata shi haƙƙi na shidda. Haƙƙi na bakwai, wa mula'abatuha, da kuma yin wargi da ita, wasa ta soyayya ta ma'aurata. Haƙƙi na takwas, wa taqdiru sighari sinniha, da girmama ƙimanta ƙurciyarta, ƙananan shekarun da take da. Sigaru sinniha, ƙananan shekarunta, ma'ana ƙuruciyarta. Budurwa ka auro, ko shekara 60 kake da, tana da 10, za ka sauko sai ka yi mu'amala daidai da irin shekarunta, yadda manzan Allah ya da Aisha. Kaga hatsi da suke yi. Shi da Aisha ana "On your marks, get ready, go." Karon harko sai ta cere shi, ya ƙyale. Dan kaɗan ɗauki wasu lokuta ta ɗan fara nauyi, ya ce a sake tseren nan da an kai last time. An kai, sai ya cere ta, sai ce, "To hazihi bitilki, wannan cere ki da waccan da kika mai ayin diro yanzu wawan." Aha, ana yi. Yana wanka da mata nai. Wani lokaci ma ta ce sai ya goya ta. Ya goya ta lokaci mutanen Habasha suna wargi a harabar masallaci lokacin sallah. Ta hau baya ne tana kallo saboda kada a ganta. To ire-iren waɗannan abubuwa suna nan daban-daban. In ta sha ruwa ta aje suna ci abinci, sai ya ɗauki ruwan sai ya aza baki ne inda ta sha ya sha, nuna mata soyayya da ƙauna da sauransu. In ta guiguye kashi gaba ɗaya ta ƙare akan ta aje, sai ce ta bashi, shi ma sai ya aza ya guiguye, ya nuna mata duk dai abu guda yake. To da ire-irensu da ire-irensu suna nan, su kuma su abu ne su ma masu zaman kansu daban. Wanga ɗayan za a yi shi ma karatu kai ne, ana iya wata guda muna ta karatu kan shi. To wa'annan tausasa ma mace, ana son mutum zamantakewar da yake zamo inda ake son a ji tausayin mace a tausasa mata, to a tausasa mata.
To haka nan ma yin wargi da muka faɗa gwargwadon yanayinka da yanayinta, da yadda dama tabbasuwa inda kuke zaune cikin gidan, yaya gidan yake, suwa ake tada su, ya wadata, ya damar yin wannan da sauransu. Ya ba ana nufin dole sai ka yi tsere da matarka ba, ana nuna ma annabi yayi nau'i ne na yanayin wargi irin wanda shi ko dama tabbasu, kai ko kana da irin abin da zai yi daidai da kai da matar da kuma gidan da kuke zaune da yanayi da kaza kaza da sauransu. To sannan cewa kuma a kimanta a darajanta ƙananan shekarunta in budurwa ne, shine ka sauko ka yi mu'amala da ita na matsayinta budurwa, ka auro yarinya ce mai ƙananan shekaru. Ba irin ka ba kana da 40 ko 50 ko 60 kuma ka auro isha ko 20 da ka ce dole yadda kake ɗin ita ma haka nan za ta dawo ta koma ita ma tsohuwa. A'a, ba a yi haka ne, kai za ka sauko ka rinka hulɗayya da mu'amala da ita irin yanayinta. In ka koma wajen sauran matan da irin yanayin shekarunka, su ko a yi hulɗayya da su irin wannan yanayi nasu. To mace tana da wannan, ba a yi a aure budurwa ko mutum ya zauna ba kyakkyewa ba duk wani kaza kaza na irin su ƴan mata ko kaza, ba haka nan, an tauye ma yarinya haƙƙinta. Sai haƙƙi na tara daga cikin haƙƙoƙan mata akan mijinta a shafi na 184 baya kenan, wanda ya ma namba 5, shine an yasmura ma'a zawjatihi yuhaddithuha wa yustama'u ila hadithiha, abina hadithiha, wa yustama'u ila hadithiha. Haƙi na tara shine hira tare da mace, hira tare da mata. Hiran nan sai malai maka bayani, ya ce kai hira da ta ka bata labari, sannan kuma ka saurari ita kuma labarin da za ta baka. 184 gashi na wanda an kai ma namba bai shi na tara ɗin, 184, shafi na 184. To wannan yana daga cikin haƙƙin mace akan mijinta, ya zan ana hira da ita. Shi yasa kaga a musulunci manzon Allah ya hana da an yi sallar isha'i ba ka da wata lalura kai gida kawai. Ba a zuwa ka je ka zauna benci, ka zauna wurin masu shayi da ƴan kaza da ƴan kaza da sauransu, ko ka je ka zauna majalisa har da waiwai a taya gare ku har 12 na dare kana shan ta, baka san abin da kake yi ba ne. Ka je ka yi zaune cikin samari ana ta gaddama siyasa kuma kana da amarya, ya kai sa hunhu ne. Ba a wannan. An ƙare sallar isha'i kawai ka koma gida. Yanzu mata kai ta da haƙƙi da sahe da rana da yamma da kana can kana neman al'amuran rayuwarka da addininka, ka ɗauko karatun addini ko kawo karatun duniya boko kenan, ko ka je noma ko kiyo ko kasuwanci ko aikin gwamnati ko kamfen na siyasa ko kamfani. To yanzu an dawo dare yayi, maganar ka je ka hira da wasu bata taso ba, sai lalura uzuri. In kasuwancin ka na dare ne, shago kake zama kaga daban, sana'ar dare kake yi daban, wani aikin hannu sana'ar hannu kake da daddare, tela kake kaga wannan daban, karantarwa zaka yi da daddare wannan daban, aikin asibiti kake yi da daddare wannan daban, za a je wani mitin na addini ko na wasu ƴan uwa ko sasanta wasu wannan daban, za a je wajen wa'azi ko kanta wannan daban. Amma haka dai ka zo ka zauna ɗaya majalisa ai ta hira, a'a, bale ma ka ta gidan kallon kwalwa. Kai subhanallah, Allah ya sauwaka. Eh, to wannan yana cikin haƙƙin mace akan mai gidanta, yayi hira da ita. In kana gida ana wannan, inda sa kake gida ana yi, da rana ne za a yi, da yamma za a yi, inda daddare ne shi ma za a yi. Mace na da haƙƙi akan mijinta ga wannan. Wasu abubuwa kuma hiran nan ba kwaso yaya yaya kaka ba, komi ka samu da abin da adai da wanda ba daidai ba, da abin da kaga an yi waje wanda ba daidai ba, duk ka kwaso ka ba matarka. Wani hira, wani labari in ka ba matarka shi zai rage tarbiyyar da take da. To ba a bai sai ka sa abin da kake faɗi. Eh, wani abin da ka ji ko ka gani baka zuwa ka faɗi. Ita ma sai ta baka labari, haka ake ta kana faɗi tana faɗi, da kasan kana hira da abokanka, da kasan da kana faɗi ta auren ka je hira, haka kuke ta faɗi ka faɗi a waya, ta faɗi ka faɗi, a yi ta masha ana dariya ana menene, haka na ake cikin gida. Zo an zo gida ma shikenan. Can dori ma kuna hira da kana bidatta akwai gap, yanzu ko no gap, kaga aka hira kenan. Akwai tazara da wuri kai da ita. To wannan kenan. Kaga shi wannan maganar hira muna da hadisi mai tsawo, hadisu Ummu Zar'in, hadisu Ummi Zar'in, wanda yadda annabi ke ta tattauna da Aisha.
To nan ne duka Aisha, duk hadisin nan da ka gani duk tsawo ne labari ne Aisha ta yi ta koro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ta sura da sai da ta kai ƙarshe, sannan daɗa ya gaya mata abin da ke birge ta ciki. To sai haƙƙi na 10 daidai, ka je shafi na 190 daidai. Shafi na 190 daidai ga can sama. Wanda ya ma namba da shidda, to shine haƙƙi na 10, shine an yu'allimaha umura diniha. Haƙƙi ne abin nan ya sanar da ita al'amuran addininta. Ma'ana haƙƙin mace ne akan mijinta ya sanar da ita lamuran addini. Da ka aure mace, duk abin da bata sani ba a wajibinta, to yanzu ya sauka kan babanta, ya dawo kanka. Shikenan, kai inda an ka tsaya nan zaka ci gaba. Nan zaka ci gaba, zaka bincika ka je inda an ka tsaya da sauransu. Tun kana neman ta aure, dama yana cikin tattauna da aka ba ta hirar siyasa ba. Ka san matsayinta a karatu, kuma ka san matsayinta a fahimta bayan karatun da kuma fahimta ta addini ka sani. Ka san giɓin da take da, don haka da ta zo, tun kamin ta zo, ka san kawai inda za a. Ko dai ka karantar da ita kai, ko ka biɗo wadda za ta zo mace ta karanta sheta, ka ji biyu. Ko ka biɗo namiji da zai zo ya karanta sheta, in ya zo karanta sheta ga kana a gida ya zo ya sallama, malam ne, to masha Allah, ta sa hijabi, ta sa niqabi, sai ku faɗa. Ga ku zo ni falo, ga ka zo ni, ga ta zo ni, ga malam. Ai ta karatu, kai ma ka buɗe littafi. Littafin nan da ake mata, ka buɗe, ko ka wuce shi, ko baka kai shi ba, ka buɗe. Malam na ja yana fassarawa, kana zo kana saurari. In su da yawa ne, a to yanzu shikenan, ko huɗu na, to shikenan ba ku. Ko akwai ma ɗiyanka, a to shikenan yanzu ba ni zan ta lalura ta. Amarya ce daga ni sai ke, to shikenan, kaga ba barin malam da amarya cikin gida su yi karatu. Eh, ba cewa aka yi malam kaza ba ne ko amarya, shari'a ta hana, ba a yi. Shedan shi annabi su ba a yi. To wannan sai mutum ya mamaci wannan dole haƙƙin mace ne akan mijinta. Na 11 sai ya ce kuma wayu hassaha ala ta'a. Wannan dai gabar, wannan sauran gabar kuma mutum haƙƙi abin nan ya zaburar da ita akan me? Akan yi ma Allah da manzonsa da'a. Shi ya haƙƙi na 11 wanda mace take da akan mai gidanta. Bayan ta samu karatu, ta fahimta, ta gano, to ka zaburar da ta, ka rinka caza ta. Ka san mata yadda suke. Ka rinka caza ta akan yi ma Allah da'a. Ta rinka biyar Allah, ta rinka bin manzonsa, ta rinka kula da ka'idodin shari'a gwargwadon iyawarta. Duk inda kaga tana yin ba daidai ba, sai ka ƙoƙari ka nuna mata a ga kaza. Duk inda take son ta yi kawo ungulu, sai ka nuna a ga kaza. Inda ka san wanga abu ya yi ƙarfin ta, shikenan sai ka ƙyale ta. Kaga manzo Allah, mun karanta cikin Umdatul Ahkam, za ga wata raina kiyamul laili, Aisha na mi tana kwana. In zai yi sujada, tace sai ya taba ƙawata, da ya taba sai ya lankwashe kafa ya yi sujada. In ya tashi in miƙe kawahuna. Kaga ba su sallah saboda ba tsayewa ta duk da su dan Mas'udu ba ga da bishi bace na ne a yi mugu abu ha. Ce mi kai ne? Yace wallahi na ne a yin zamana. Don rakawa farko ya share Bakara, ya share Nisa'i, ya juyo ya share Ali Imrana. Raka'a guda fa, qiyamul laili. Kaga wannan sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan shi ma limit na mace da an kai ga kaza sosai ka ƙyale. To shi ake magana tsanantawa, duk abin da ka sahi karhin mutum, to ba a cewa abin nan kai abin da mutum bai iya yi, to ba a cewa dole sai ya yi. In har abu ne wanda yake shari'a bata ce ba wajibi ba ne a yi, ko kuma wajibi ne, ta yi iya iya wata iya abin da ta kai kenan, to shikenan sai a ƙyale mutum. To wannan yana cikin haƙoƙan mata akan mazajensu, a ilmantar da su al'amuran addininsu, sannan a zaburar da su, a caza su akan ɗa'a, yi ma Allah da manzonsa da biyayya ga ƙa'idodin shari'a. Dole ka aza idanunka akan wannan. Haƙƙi na 12 wanda ya muna namba 8 gare shi, Malam ya ce Allah ya uziha bi darbiha. Eh, ban ji ba. Eh, abin nan mai namba 7, afwan. Eh, haƙƙi na 12, an ya gudda tarfa an ba'd akhta'iha ma lam yakun fihi ikhlalan bi shar'illah. Shine mutum ya runtse idanunsa, abin da muke cewa da Hausa ka kauda idonka An ba'adi akhta'iha, daga wasu kurakuranta ita matar taka. Ma lam yakun fihi ikhlalan bi shar'illah, matuƙar wannan abin babu sakaci da mi shari'a Allah, babu sakaci da shari'a Allah, babu yadda shari'a, to nan sai ka kau da kai. Yanzu haƙƙinka ne tsakanin kai da ita, to sai zamana abin ba ta iya ta baka shi 100%. Ko wani abu ne na rayuwa ta duniya kake son a ce da ta yi kaza ko da ta iya kaza, to sai zan bata iya ba duka, ko ta yi wani ɓangare bata iya ba, to nan sai ka kau da kai. Ko ta saba ma, ba halinta ba ne, kai da kanka yanta bai ka san yes, wance tana ƙoƙari iya iya ta baka haƙƙinta, wata rana sai ka zo kawai ka iska kawai ta yi ɓanna, ta yi kuskure, ta yi ba daidai ba. Tun da ba halinta ba ne, kama an ce ka faɗi sadda ta taɓa ma wannan, sai ka ce to a jira ka, sai ka yi tunani, to sai ka kauda ka ƙyale. Amma shi kan sakaci da al'amarin shari'a shi ba a yi. Ka gani, ma lam yakun fihi ikhlalan bi shar'illahi, shi ba a ƙyale. Kin yi sallah? A'a, wallahi son nika dan huta, ko su wancan na baki ne sai sun taya mu yi sallah. Ina ku yi sallah ko su yi ta gidana, ku yi sallah yanzu ko ni yana zuwa ce musu kowa tashi. Kaga za ta ji duk za ka yi mata ƙauyanci ko? To haka dai za ka ce a tsaya a yi sallah ko zan ta duk zan ga musu su yi ta lalura gari. Shi ba a wannan. Ya aka ce ai su wancan ɗaya ne zan rakiya, shine na ɗaya gila ce a ki dawo ki sa hijabi. To ai suna jira ce ki dawo ki sa hijabi, sai su mana, in ba ki sa hijabi sai su ba a riƙe su. Ba a yi. Shi ba tsanani ba ne, ka kula abin da a tsanani a musulunci ka sa a yi abin da Allah da annabi ba su ce a yi ba, ka wuce gona da iri, to shi a tsanani, shi aka cewa wane ya tsananta ma iyalinsa. Amma duk abin da shari'a ne, Allah ya ce a yi, annabi ya ce a yi, Allah ya ce a bari, annabi ya ce a bari, ka yi tsaye a yi shi iya iya wasu, su bar shi gaba ɗaya, wajen bari gaba ɗaya ka bari. To wannan ba tsanani ba ne. Me ya tsanani ka ce har cikin gida ma mace sai ta zauna da hijabi da niqabi da safa, sace to ka tsananta ne. Me ya tsanani ka ce dole kullum mace da kaka tashi kana kiyamul laili kullum dole sai ta tashi an yi irin tsayin ka irin tsayin sace ka tsananta mata, kai abin da kake iyawa, in tabbi ka abin da take iyawa a ƙyale ta. Da irin wannan. Amma duk abin da shari'a ta ce wannan wajibi ne a yi kaza, to shi ba magana. Ko ka jana magana kana tsanani kai ta mutum mutane ba abin da suke yi ba ne. Wani ma ko da yake faɗi abin ya san duk daidai, ana son a shafa ma kashin kaji ne. To wannan shine haƙƙi na 12 daga cikin haƙoƙan mace akan mai gidanta. Mace na da haƙƙi akan mijinta, shine ya kau da ido ga wasu tuɓa-tuɓai ko tuntuɓe ko kuskure ko tasgaro ko talallabiya da za ta samu tsakanin kai da ita rayuwar da kuke yi. Ba halinta ba ne, ba ɗabi'arta ba ne, kuma ba ganganci ta yi ba. To ka kau da kai, ka yi haƙuri ka ƙyale. Tana jiran ka yi magana sai ta ji ka ce ba komai, ai wallahi baban wani kaji ko baban wanci kaji kaji ce ba komai, kaddar Allah. A kwashe abin da ka kwashe ko ai abin da ka yi ba, abin da bai wa ƙyale shi kawai. Shikenan. Zaka ji ta ce ka ai lokaci kaza na azaka da ce zan yi faɗa tun yaushe kike wajen wata shekara guda biki taɓa haka nan ba sai yau, kuma yana kula kina ya ƙoƙarin ki, ai ba wani abu, za ta ji daɗi. To wannan shi ne. Amma wurin shari'a sai ta ga ina shiru, shi babu excuse da ta dibe ka don ka murtuk kawai kaza kaza cewa ba yi, aya ce ba yi. To ba nan na ga an lalata abu kaza wurin 20,000 kace kai, amma yanzu nan da nace kaza ce wancan haƙƙina ne, wangan Allah ne, ba a yi, ba a yi. Ba a zace gida kawai ba ki ta Allah sai da hijabi, ba hijabi ba ki bi. Mamo ta ce zace laba zuwa. In mama da gaske take ta aure ki to, yanda gaske take ta isa a dora miki aure da ta gudu, ko ta gina miki gidan zama, ko ta ɗaura miki aure, in ba ita ba ma ta ɗaura miki aure da wani, in isassa ce gare ki a kaina. To mu lura da wannan, da daman mutane ba su san meye tsanani ba ko me aka kawo da kai da sauransu. Abinda mutane sun ka ɗauka kawai ko wani ɓangare da mace kawai ta sake ka ƙyale ta ɗai, in ka ce ka sace ai wani na da tsanani, wurin bin shari'a ba a cewa ai tsanani, shi ba tsanani ba ne. Sai inda aka ce a wuce shari'a Allah da Nabi sace to yanzu ya tsananta, nan ne ake tsanani. Mu kula da wannan abubuwan. To sai haƙƙi na 13 daga cikin haƙoƙan da mace take da akan mai gidanta shine Allah ya yu'ziha Bidarbiha, kada ya cutar da ita wurin bugunta. Ma'ana, wurin bugun mace, kakka yi mata bugu wanda zaka illanta ta. A yi mata targaɗe, ko ka ce tarmashi, ko a cage mata kashi, ko a kare ta, ko a ce ya ba ta kashi har jini ya gudana sai an ƙara mata jini, ko a ce an ba mace kashi sai an sa mata drip. To wannan duka shine kada miji ya cuta ma matarsa ta wurin bugu. Kakka yi haka. Ba cewa ya ka a buga ba, Allah yu'ziha bi darbiha, kai ya cutar da ita ga wurin bugunta. Ka yi mata bugu yadda annabi ya faɗa, darban ko kuma darbun ghaira mubarrihin, bugu wanda bai illanta ta a wata gaba ta jikinta, shi ake son a yi. Abin nan shi ba a son a yi. A wani hadisin, kakkai mata irin bugun da ake mabawa, abinda da Hausa ba Haushe kace bugun a kawo ruwa ko bugun a kawo yuka. To ba a wa mata irin wannan bugun. In kai wannan, to yanzu ka ci haƙƙin matarka, ba ka da haƙƙin kai matarka wannan bugun. Ba a yin wannan. In za a buge ta, za a buge ta ne don ta ji zahi, don ta bar abin nan da an ka buge ta don shi. Ana bugun mace. In wani ya ce ma wani addini an ka ce a buge mace, ka ce addinin musulunci. Amma akwai ka'ida, bugu shine mataki na uku. Sai an lurar da ita, ko ka ce a yi mata nasiha, ko an yi mata gyara, ko an yi kaza, bata bari ba. Sai ta sake wannan abin, babu mantuwa, tana iya yi ba ba haka ɗaya da gangan ba ta yi abin da jiya ka gyara ko ɗazu ka ce a'a. In kin ka sa wannan cikin wannan, kin ga bai yi, sai kin yi abin ga wanga, sannan wanga ai kaza, shi ko wannan aika ta ce ta kana ɗaga ko da ka jiyo ta kwaɓe su ta haɗe. Kaga wannan ganganci ne ko? To yayi. To gobe in ta sake wannan, to sai ka ƙaurace mata. Shi mataki na biyu. Wurin kwanci, to ba a kwana da ita shimfiɗa guda. In tana ƙasa kana sama, in tana saman gado kana ƙasa, in tana kan katifa kana kan kujera. Haka ke ɗaki guda, amma dai shimfiɗa guda ba a kwana, bale ka kusance ta. Ta ja wurinta, ka ja wurinka, ka kusance ta. Sai ta da wannan abin da an ka ce ta bari, ta ki bari, sai ta bashi. Ba dai baki barin jinkirin sallah azur ba, kullum sai na dawo na la'asar, yanzu iske kina azur ko, to ban sake kwanciya aure da ki, zan sami ki idanu. In wata 6 zaki kakki sallah, ki rinka barin sai la'asar ta yi, baki da uzurin komi, ki zo na ɗaya kina hira da yara sai la'asar, sannan ki yi sallah azur cikin laluri, baki da lalura komi ta shari'a. Okay, to an samu matsala ke. To irin wannan. Okay, na yi miki na ƙaurace kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku biki dawo ba, to mataki na ku shine sai bugu. Ka ji abin da ke sai bugu. To in an tashi bugun, kakka cuta mata wurin bugu. Ka ai mata bugun bawa, ka ai mata bugun a kawo ruwa, bugun a kawo yuka, ka ai mata tarmashi, bale a tsage kashi, bale a karya mata kashi, bale a ce to sai an ƙara mata jini, ko a ce sai an sa mata ruwa, kaga bai yi ba. To wannan shi ake magana. Eh, kakki tashi anti ki ce ai an ce ba a bugun mace, ba mu ce ba. Ana bugun mace, ga irin bugun da aka ce ba a yi. Sannan bugu shine mataki na uku. Shi ma in namiji ya zan da mace ta yi lahi bugu, to yanzu ka cutar da ita da bugu. Shi ma kuskure ne. Da an yi lahi bugu kuskure ne. Yanzu ka cuta mata ga bugu, ba ka ci ba. Sai ka lura da ita, ka yi mata nasiha, ka yi mata gargaɗi. Bata bari ba, kaurace, bata bari, to bugu shine mataki na uku. In ya gagara, sai mataki na huɗu, sai a kira cikin ƴan uwanta wanda suke da kyakkyawan fahimta cikin ƴan uwan. Bayan suna da fahimta kyakkyawa kuma suna da kyakkyawar alaka da ita, sai ka gaya musu ga abin da wance ke yi. Kar ka faɗa ma ƴan uwanka ga abin da matarka ke yi. Ka sa ma cikin ka yuka ne. Za ku dawo ku shirya da matar can gidanku, an risa an aji. Ana ta dibin matarka tana cusguna ma kai asamna kai kaza. Ka faɗa ma ƴan uwanta ko ƴan uwanta waɗanda adda kyakkyawar fahimta ta addini, kuma su da ita akwai alaka mai kyau. Kaka faɗa ma wanta wanda dama tun tana budurwa zaman doya da manja suke, duk da mai haraka zai yi. Zai ƙara abin da baka ce ta ba, sai duk ya ƙara gida. Ya ce yanzu to gashi na wani ya zuwa ce ta yi kaza, ta yi kaza, ta ka ganta sai ta ce kai mata muna wuce. Wanda suke da kyakkyawar fahimta haka ake, kanin ta ne faɗa mai, ko shi auta gidansu. Tana babbayya ta farko gidan ya mishi.
To in ya gagara ne sai yanzu kan sai abin ya kai wajen mamanta. Abin ya gagara, to yanzu sai baba ya jiya su kutum, sai a kire ta, a kire ka. Haka ake yi, kaga mataki na huɗu ko? To in abu ya gagara na yanzu har uwayenta su yi magana, to yanzu bari a faɗa ma surukinta, babanka, mamanka kenan, faɗa ma sarakuwarta. Dan mace ce faɗa ma surukinta, babanka. Ok, yanzu bai yi ba matakin ga duka na huɗu bai ba, to mataki na gaba na huɗu, na uku, na biyar shine tafi gida. Ka bar ta ta je gida. Ba ci huɗu take gidanka ba, ka bari ta je gidansu ta rinka ci biyu. Kamin wata guda ya kare, text sai ka yi ta goge cikin wayarka. Oh. Shikenan, je gida kawai. In ma kana mata sati ɗaya ka ce ki shirya mu je gida, zan kai ki gida, ya kada ce ina buƙatar in huta. Ki je ki huta, ni ma in huta, na gaji. Kaza ai na ba da cewa na gaji, tashi fa. Kai ta gida. Komin mi akai ka barin ko kwa komin don Allah mina na in ba ta wata to ta yi sati guda. In ba ta yi ba ta yi kwana 3. Kan duk abin da aka yi kai da ka kai ta ta dawo, ai ba ta gane abin da ake nufi ba. Anti babba ya haƙuri. Ah, kake ce kaza kaza kaza, ba ku yi zuma kuke sai da wuta. Allah ya sauka. To kaga da an dawo an kare, in wannan zuwan bai yi ba ta yi ris, to sai ka aika takardar saki kawai. Kai wane wane lokaci kaza ka sake ta saki ɗaya. Dama shi sake shi a kole dama. Kaga hanyoyin da ake bi. Mun bi na don saboda wani ya ji za ce kaji an ce ana ba mace kashi a musulunci, ƙarya kike, kai ma ƙarya kake. Kaji matakan na sulhu ana sanar da su a shari'a suna nan aji. Kaji ma banda bugun da annaku, kaji na huɗu, kaji har na biyar ɗin. Na ƙarshe shine sai a tsoratar da mace da saki guda, ba a yi mace saki biyu ko uku, haramun ne. Ko kayi zunubi, za a rubuta ma zunubi, ita kuma ta saku. To in tana da sauran son ka, wani abu ne ka janta na ƙuriciya da wani menene, wani jin an nuna mata ai kaza, ko yadda take ganin kana mu'amalanta ta jin take kamar baka iya rayuwa sai da kasan mata ta ba su da wayo. Shi ka sa su mazajen sai su ki kula da su. Saboda lokaci kuma da ana tahiya da su yadda ya kamata sai ga kawai mace ta ko kenan wai ba abin da ya dame ta, har gayyata wata take ce ki zo gida ki gani yadda nake cewa yayi wanke wanke kuma yayi. Ka gani? To kin ga da duk mijin ke juya ke ce. Haka dai wanke annabi ko manzo Allah na wanke wanke. Can gida ce nake baba kin baro shi yana mama wanke wanke. Don mi don nan miki wanke wanke sai mi to. Baban ki na can da mama wanke wanke. Maman ma da ya kama ƙauna ki tarin ƙauna ki aure yana can ta yi wanke wanke ya dauraya. In ta yi wanki ya goge mata kayanta. To wani lokaci kuna da wannan illar. To kakki yadda mijin ke yana mu'amala da ke yadda ya kamata ke ko kawai ki tashi kawai ki kama ki gaji ki ce to ki gani in ne wanki shi ka dauraya. To ki gani ma zan ban mai yare musu wanka kama ka san abin da ake wa. Ce wallahi da Allah sai tika za ce to ba komai, kawo shi kawo shi kawo shi, in na gama da kin ji na kwankwasa gambu ki turo shi. Ko da ka kwankwasa makwacce tana nan ciki sai ta tura ce in da cewa ke ka wallahi ke ba ni biya sai a tabi ya ce ke ka zama aure. Ba a yin hakan. Ba a yin hakan. Ko wata ta zo ta iske mai gidanki kwatsam kuna aiki tare, ki yi wanki ya yi ɗauraya, ki yi wanke-wanke ya ɗauraye, kina nan kina tankaɗe yana yanka kuɓewa. Wata ta faɗo kwatsam irin jahilan nan ba sallama ba komi. Da kun shiga kun zo na ko an gasa kaza ce kin ga baba ni zaune in aiki ya min yawa haka ka sai ya kama mini koyi da sunna annabi. Kin ba ta ilimi kar ta tai ta kasa ki in mai gida ji labari unguwa an ka ce ai kaza, wallahi ba wai uzuri ya miki ba, ko drip an ka sa miki ko gari wallahi bai jika miki, ba ruwa ne da ke. To haka ake yi, ku kula. To wannan kenan. Haƙƙi na 13, wannan rabin da ya ce maka fi wajahiha. Na 13, bayan ba a cutar da ita ga bugu, mummunan bugu ko da ta yi a buge. To na 13 kuma ba a marin huska. Wurin bugu ko da mace an kai matakai biyu, na ukun zaka buge ta kuma ba ka yi raunata ta baka komai, to kuma ba a cuta mata ga bugunta da huska. Haramun ne mutum ya mari mata shi. Ba mata ba, ko ɗalibinka da ake karantarwa haram ne. Ba shi ba, ɗan da ka haihuwa musulunci ya haramta kamar bawanka da ka sayo ko da an ka yaƙi kafiri ne an ka baka, ba a mari, ko bawa ba a mari, ko baiwa ba a mari. A musulunci mu mari haramun ne, sai marin wargi ka aza hannunka ya kunce matarka ka shafa shi, kaga marin soyayya ne wannan daban. To ba a mari mace, shi mari daban yake. Da an cewa ne ya hasala ya kashe mata ta mari ta, to kai laifi. Ka yi ƙoƙari ɗaya dole ta yi kaza ka lallashe ta kar ta hita da wannan matsala waje. Da an ce ka mari mata ka an samu matsala, ka yi kuskure, haramun ne, musulunci ya haramta wannan.
Kai ka alƙalin da ya san abin da yake yi, dibe ka kalle ta, ca ɗaya zaka yatsu nawa a ganun ka ce bace, to duk guda 10,000, duk yatsu guda 10,000, kai totalin ka miƙa mata 50,000. To kaga an samu matsala. Ba a yi wannan, haramun ne, ba a marin mace. Na 14, haka ma inda ya ce auta ƙabi huha, ko kuma aibata ta, ba a aibanta mace, shi ma haramun ne. Mace na da haƙƙi ga mai gidanta, ba a aibanta ta. Duk abin da ta yi ma ko kaza, baka cewa ba ƙauya kawai, jahila, ba a yi haka ne. Ce ɗiyar ƙauyawa, ɗiyar jahilai kawai, ɗiyar talakawa, ai shi an matsala. Shi sa aka ce mutum zai aure, ya aure irin gida ne, shi an matsala. Ka je ka aure ɗiyar talaka, ba ta san kima kaza, mina na yanzu na shi kaza ke, ba a wannan. Ai ba a yi. Ko kabila su, yaran su, ce gafara kawai, ba gwara kaza, ba a yi haka. Eh, kuskure ne, ba a maganar kaza ce kaza, ba a yi. Eh, mace na da haƙƙi, ko menene ka koya mata, in wani abu ne koya mata, in bayani ne yi bayani, in wani aikin ibada ne shiga gaba ka yi aiki ta gani, ta gane, in ta sake yi ka yi mata faɗa, ta sake yi ka ƙaurace mata, ta sake yi kashi. Haka ake, amma ba a aibantawa, ba a sa mace gaba ta bai gawara da Allah mutane jiki da Allah ke in ba don Allah kaddara ba ni aure ki ake san kaddara na wallahi, you look at me very well, ba su ba a yi haka, kuskure ne wannan. Allah ya tsare mu ya sauka. To sai haƙƙi da 15 ko shafi na 192 shine kada miji ya ƙaurace mata, ita mata ta yi, iza hajaraha illa fil bait, in har zai ƙaurace mata sai cikin ɗaki. Ba ai magana ƙaurace ba, to mace na da haƙƙi akan mijinta, in zai ƙaurace to a ɗakinta. Baka komawa barayarka kai kwancin karar da kake da kwana ɗakinta, kuma ɗakin ka saba zuwa, don kishiyoyinta su gano yayi yau zaman doya da manja ke ba a yi. Bale ma ka faɗa ɗakin kishiyarta kwananta na, ka ce ai yau ƙaurace mata za ka yi, don haka yau ɗakin wacce za ka shiga, ba a yi haka. Shafi na 192. To ba a yi, mutum ba zai ƙaurace matar shi ba sai a cikin ɗakinta. Nan za ku kwana tare, amma shimfiɗar ta daban, shimfiɗar ka daban. Ko ta nemi ka kusance ta kwanciyar aure ba a yi, daman shi an makasudi. Saboda ta ji ba daɗi sai ta dawo. Kun saba kwana tun tana amarya shimfiɗa guda kuke kwana. To yau ku raba shimfiɗa ɗai, tana saman gado kana ƙasa, ko da ƙasa ka dawo, balle in tana ƙasa kana sama gado ne an ka kama baki ba dama. Don kin sani da kina gida ba kawo irin shi ba. To ko ƙasa kake tana sama, jin za ta yi gaba ɗaya kamar baka cikin gidan. Balle in kuna da kusa cikin silin, balle burguda da radadadadadin da haka ta yi ma tifa bisa jikinka. Ki za tashi tashi tashi, don Allah baba ne ka kin bari. In nace ki tai gidan wance kina ƙara gida na uku, ce a ce to shikenan. To shine makasudi dama. Ba a hita a je waje. Manzo Allah ya hana. Sai haƙƙi na abin nan 16 shine an yi iffaha, waton ya biya mata buƙatarta. Fassarar an yi iffaha shine ya sa ta ta kame daga ganin shawar wasu mazaje. Ma'ana shi ya zan kana gamsar da iyalinka na buƙatar su ta kwanciyar aure. Wannan yana cikin haƙƙin mace akan mai gidanta, haƙƙi na 16. Ka gamsar da iyalinka a buƙatar ta na kwanciyar aure. Wannan yana ciki. Shi yana da haɗari ƙwarai, rashin abinci, rashin magani, rashin biya mace buƙata a kwanciyar aure, wa'yanga su suna da matsala. Rashin ilmantar da ita addini da yin tsaye ta bi tsarin shari'a, kaga wa'yanga biyar? To babu irinsu, duk saura biyo su suke yi. Ba irinsu. Matsala ake samu in ba a yi ma mace haka, ba ta san Allah ba, ko ba ta tsoron Allah ta san shi, to yanzu za ta shiga zina. Za a samu matsala, za ta shiga zina. Ko da za ka gane duk samarin shiya da ka gaida kai, tare suke da ita. Ko kana zaune ɗaya wata rana kawai ka ji ɗaya gida an kire, ko da haka zuwa gida ka iske ta zaune kawai, ta faɗi cewa ka rabu da ita ne, ba ka iya biya mata buƙata. Kaga abu bai yi ba. To wannan mace na da wannan haƙƙi. Ko ba ka da buƙata, ba ka da shawa, in mace ta nuna tana da shawa buƙata a kusance ta, to ka biya mata buƙatar ta. Wannan shine. Wurin biyan buƙatar ma haka, don shi malamai suke magana, fuqaha suna maganar ko da kana kwanciya da mace Ko buƙatar ka ka biya, kar ka kuskura ka rabu da ita sai ta yi inzali, sai ta releasing. Kada da garin releasing kai ma ka sonce jikinka daga gare ta, a'a. Matsala yake kawo, yana kashe aure. Sai a samu matsala, ita mace bata ma san daɗin kwanciyar aure ba. Kai ɗaya ke biya ma kanka buƙata. To illa ne wannan. To don shi ne idan ma mace zaura ce ka je neman ta aure, ka tattauna, ka fahimci ta ce ma ita fa ga matsayinta. Ta faɗa ma ko tana cikin mata jarababbu, kullun ana iya kusanta ta so huɗu. Ko ta ce ma harija ce, kai ka san ba class ɗinka ba ce. To daga nan kawai ka ce to ba abin nan ba ne, alhamdulillah kaza, ka yaba komai nata, illa dai yanzu a ce ba mu dace ba a nan. Kuma za a samu matsala. Ka gani? To sai in ta matsa ma kaza kaza, ai kaza kaza, to kaga kana yin ta maza, kana iya samun abubuwan da kake service yau da gobe, yau da gobe. To wannan da ba da kaji ba ku tahiya tare, to kada ma ka kusance ta. Musamman kaga zaura su ne ake irin wannan da su. Ya kaza kaza ce ai da daddare kwanciya kaza ka wadatar da ni, sai ka ji kai ko rabin wannan kwanciyar baka iya yi. To kada ka kawo ta. Za ku samu matsala, komi ka aje mata za ku rabu. Yadda kaga ta hito gidan wancan, kai ma sai ta hita hannunka. In ko ta yi zamanta don tana samun beta gidanka, tana cin bulus, to za ta rinka zina. Za ta rinka zina. Za a samu matsala. Ko ta rinka bin mata mata in kan yata ta kira zaurawa da 'yan budaren unguwa ko na shiyarsu su zo gida su yi ta maɗigo, tana biyan buƙata ta, kaga an samu matsala. Abu bai yi ba. Kaga abun bai ba abin nan. To wannan yana cikin haƙƙin mace akan mai gidanta, haƙƙi na 16 ko? Na'am, to sai haƙƙi na 17 wanda malam ya ma namba 11. Shine mutum ya ma matar shi izini in ta neme shi izini fil khuruj, ga fita. An ya azina laha idza sta'azanathu fil khuruj li shuhudil jama'a aw ziyaratil aqarib idza aminatil fitna. Wannan shine haƙƙi na 17 na mata akan mijinta. Shine miji ya yi ma matar shi izini in ta neme shi izini na ta fita don ta halarci sallar jam'i. Fil khuruji li shuhudil jama'a, don ta halarci sallar jam'i. To kai mata izini, tana da wannan haƙƙi a kanka. Ko kuma ziyara take son ta kai wajen ƴan uwanta, danginta. Tana son ta je wajen gwaggwawance ko kawowa ne ko wance wance ko yatta antinta ƙarama ko antinta babba. To tana da dama, tana da haƙƙi, sai ka bata dama. Sai malai ce iza aminatil fitna, in an aminta daga fitina. Ka san inda take son ta je nan ba gida ba ne mara tarbiyya, wanda duk sanda ta je ta dawo kai ma sai kaga canji, can ake yamuce ma tarbiyyarta. To sai ka bari ta shi. Haka nan ma gidan in ba a shiga gidan nan da siffa ta musulunci sai dai tsirara. A'a, gidan su wancan ce, ki zaman nan ki kuyi waya kawai, bari in so miki kati ki kira ta. Ba can da ke ganin baba wani ya ce a'a wanga abu ka sake zuwa gida ne da wannan abu ai kina ba su tsoro. Wani irin abu ne haka, hijabi haka kasa abu kamar mala'ika, abu kamar ninja kaza, ba nan ne bana ce a'a. In za tana kaga ba ta wannan shiga. Ko ka ce ta je, to kamin ta kai can duk za ta sassance kayan da ka santa da su. Sawa su kai za ta lodo su a jikka. Ba a zuwa, sai a tattauna ɗaya ta waya, su in sun ga dama su zo gidan. In an yi magana ya kaza sai ta faɗa ce ai ba wani abu ne, ai baba wani ya ce kaza kaza, shi wani ya ce min kaza. Faɗi aka matsala addini ba a ɓoyonta, in kana ɓoye ba a magana me ake yi. Sai mutum ya mutu haka nan ɗif. Ce ake kin ba zuwa sai dai waya kaza a ce awo. Wani ba ganin kullum na zo haɗa ake cewa kai sake gani na shi a gani na na ƙarshe, kai sake gani na da wanka shiga. Na ga yamma wani ya ce ba zai wannan Allah da Annabi haka suka ce ai. Haka bai yiwa don kawo wani musamman Allah da miki ta tsirara don wani ko babanki bai ce ki zo haka ba sai kawo wani, kawo wani. To kaga irin wannan. Ko kuma sallan nan ta jama'a da za tana shi ma akwai aminci daga fitina. An tanadan ma mata inda suke tsayi. Idan alal aƙalla akwai haraba mai kyau. Suna da makewayi daban. Ba a garwayawa a yi cuɗanya a yi shinkafa da wake. Babu, lafiya lau za a je a yi sallah lafiya lau a dato shi kenan.
Ai zan bi ka yi sallar jami'i, ai masallacin mu babu inda mata ke tsaye. Ko haraba babu, balle a ce an yi muku naku taku shige da kuka shiga ku yi sallah, ko haraba babu. Za ka yi sallah ki gida. To irin wannan. Ma'ana dai duk wata fita da ka sani addini ya yarda mace ta fita, to in mace ta neme ka izini ka bata dama ta tafi. Matukar ka aminta babu fitina a wannan wurin, ba za ta fitini wasu ba ga addinin su da rayuwarsu, ba za a fitine ta ba ga addinin ta da rayuwarta, to ka bata dama ta tafi. In akwai wannan ka tsare, daman can haɗa ma yana cikin haƙƙin ta kanka ka tsare ta daga harkokin saba ma shari'a. Daman ka ya jagora, duk da kaga za a laƙume ta sai ka tare. Duk da kaga za ta laƙume su nan ma sai ka tare. Shi a matsayin arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ba tsaye da aka ba kai ka rege da tunani, su mata kara zube suke. Kaza a ce a'a, baki ga kaza kaza, kai bayani ta gane abin da ake yi. Kaza a ce to wanga mai kaza ce a illa ne mana. Hadisi manzon Allah ya ce kaza kaza kaza, hadisi yana cikin kaza. Shikenan an kare. To kaga da mun hadisi ce to Allah ya saba. Ko da kaga ta dan damu babu ruwanka, haka nan na aka taya. Ko ta dan yi Chicago Bull, kai ma kawai sai ka dan soke kanka kawai kai Chicago Bull kan ba gani ba kai ma kai Chicago. Haka nan ake yi, an dawo kuma ta duka ba ta tafi. Wata rana duk za ta gano ko kusa ko nesa. Ko cala sai kun shiga jin ta ce, na kurwa ne. In na yi kaza ka yi kaza, yanzu ga su wani can na gani wuri kaza. Allah ya tsare mu. Allah ya sauwaka. Ba a yi kuma ka kula, mutane haka suke. Kana ganin kanka ustazu ko kaza ko kaza, kai kare kanka wani sunna ko? Don kana barin matarka duk wani abin da yake fitina ne tana faɗa da sauran sace har da ku matan kaza. Kai gana kai ka kyautata, to za a yi magana. Ke ma da kike saka za a ce har da ku. To shikenan ki rama ke kanki wa. Da zarar jahila ko wata ƴar bid'a ko wata kafira ko wata mushruka tace har da ku, shikenan kin rena ma kanki wa matsayin da an ka dibe ki da shi baki da shi. Ko da kaji an ce a'a har da ke mata wane, kai sunanka ya sori. Kai sunanka sori. Kaga kai baka tsaya ma yadda mutane ka ganin ka mai addini, ana tunanin a ga kaza ga ɗiyanka da matanka, sai ka ga ba haka ba. Shi yasa yi tsayin ka kan harkar shari'a, kowa ya san abin da daidai, sai an tashi ma ba daidai ba kawai son rai. Kowa ya sani. Kowa sani duk abin da daidai, kirki da bin shari'a da kaza an sani. Da ganin ka an san ba ɗaya suka kai, da kallon ka an san wannan ustazu ne, wanga mutumin addini, da ganin ka an san wanga malam ne, wanga liman na, wanga ladan na, wanga wane na. Wanda duk ya tsaya ma wannan maganar ya rena makan shi wayo ne. Ya sani da ganin ka san kai kowa ne ne. Kai ka ga wando na sama ka ganni da geme, sannan don ka ga matata da hijabi ne ka bi kake magana. Mahaukacin wani gari kake halal. Ka kallon mana ka kalle ta, ni na yi kama da matata na sa just to cover. Ni na yi kama da matata ta sa fashion hijab ko jahannama assalamu alaikum ko gawa a tsaye. Ni na yi kama da in sai matata hijabin da ka bin jikinta duk ɗinta yato bai kama da ka kalle ni mana. To shine abin kakkare na makan kawai, kowa ya san matsayin kowa, ko kahirin faston unguwarku ya san stand naka, ba sai ka faɗi ba. Kowa halin mutum da aiki ne riga ne in ji bahaushe, da an ganka an san yes wannan kaza ne. To kakkare na makanka, ka barin duk unguwa su koma gehe guda da matansu, ka koma gehe guda kai da matarka da ɗiyanka. An sani daidai da an ce kaza ce akai wani a ce akai ai ku ya ma sassauta muku shikenan. Da an ce kaza ce wani matan wani a ce wance taho bari ki ji abin da ka faɗi faɗi a ce har da mata ne ce to ashe mu yaran ma kenan. Kaga yanzu ka kanna ma kanka, saboda inda an ka ce an ga matarka ba a tunanin ta ce. To kai riƙe ka kula ga ka'idarsu. Duk inda aka za a je ka za ka ce mata kake je nan bai daidai nake. Ba can ne na je zan har kiɗin DJ wace kake shi. Ai garkar gida ne mu ciki za mu shiga ci kake je bai daidai. Ba mai iya gane cikin gida kin kai ko kaza kake tafi. Ya bari sai an gama kiɗi ki je ki taya su murna ɗin da faru. Za a yi DJ an san ko kare nawa ne, to kamin kare nawa ta taya su murna ta dawo kamin a zuwa aji, to shikenan an ƙare. To ire-iren waɗannan abubuwan abubuwan kulawa ne. Don haka mutum zai ba matar shi dama ta fita har abubuwan da ba nan malam misali ne ya bai. An ce an rasu za a yi sallar gawa unguwa, sai matarka ta ce ina son in ji. Kaka ce ba ta ce to shirya mu shi. Shikenan ta sa hijabi da niqabi da komi. Maza na can gaba mata na ba yadda zaka samu lada girman dukin Uhudu sai ta samu. Bai matarka za ta cikin gida ta samu irin wannan abin ko kai za yi kamar ana yi. Shikenan makabarta ce mata ba su kai ga makabarta sai ki je gida sai mun dawo.
Wurin na cewa ai kan hanya ne za a yi sallah, ba hili ba ne, ba hili, babu inda za ku tsaya. Ki zaman ki da Allah ba da ladaniya. Haka ake yi. Suyuti, hello, kana kusa kuwa? Ce an ce malam wani ya zo za a yi lecture. Na san muka za ce to in bi su wance, ya ce eh, ki yi shigan ki kaza kaza, shikenan aje tun da Daurawa zo, aje je tun da Bantama ya zo, aje tun da wani ya zo, shikenan. Kaga wurin alkhairi ne, su je mata ne za a yi musu wa'azi, za a dan ƙara saita ma ita. Ka tura ta kawai ta je ta ji abin nan da kaka faɗa mata, sai ta ji la ashe ma ka rage. Yau ta ji Daurawa ya faffashe ya fashe ya sai ta ce Allah ya saka da ashe wallahi abin da kaka faɗa mana. Kaga yanzu ta ji wajen wani ta jiya, sai ta ji eh shi a ka Allah ya saka mara, ai daga yau ni ban sake daga ma yatsa. Duk abin da kaka faɗi kamar ka ce ma Daurawa ya faɗi kaza, kamar ka ce ma Fantami ya faɗi kaza, kamar ka ce ma wani ya faɗi, kamar ka ce ma Gombe ya faɗi kaza, kamar ka ce ma Guruntu ya faɗi kaza. Shikenan an hauta. To sai haƙƙi na 18 shine Allah yanshura sirraha, kada mutum ya yaɗa sirrin matarsa. Shi ya haƙƙi na 18, kada mutum ya yaɗa sirrin matarsa. Duk abin da ka san sirri ne kai da ita, kar ka yaɗa shi, daga kai sai ita. Da an ce sirri, Bahaushe ya sani. Duk abin da yake sirri ne, kar ka yaɗa, daga kai sai ita. Sai inda matsala ta samu, yanzu matsala ce ga babanta ga babanka, ko ga babanta ga mamarta ga ka, matsala ta samu, ta je ta kai tsegumi, ko ta faɗi abin da ba daidai, ko su sun hukunta abin ba daidai ba, to ya an zo nan sai ka buɗa saboda a san abin da ake cikin, ba shi babban ruwanka. Kakka yaɗa sirri, duk abin da ka san sirri ne mata. Wannan shine haƙƙi na 18 wanda mace take da akan mai gidanta, sirrinta, abin da asirri kaka yaɗa. Haƙƙi na 19 shine kada ka ambaci aibinta wajen wani. Wa yuzakkiru aibuha ko aibaha, kada mutum ya haka. Duk abin da aibi kakka hito majalisa, ya amara ce ka da Allah malam, ai ashe wahala banza mun kai, a wallahi kaza ma ci, ai kaza, ai kaza. A a a, duk aibin da take da yake ce ka shi mala ce wallahi ai an shaka mu na ka ce wallahi tsarin ku ce take. Kakkai wannan, kaga yanzu ka aibanta ta ba ko ka ce bakin ruwa gare ta, wallahi ruwa gare ta, ko baba ya bata kaza ce a bani bata basuwa. Matsalar ku ce kai da ita. In wani abu ne wurin baban zaka koma. Duk dai matsalar ku ne nan gida. Ba a yi. Mace na da haƙƙi akan miji, shine na 19, kada mutum ya rinka faɗan aibinta wajen wasu. Ko danginka kaka faɗa ma aibinta, bale abokanka, bale makwabtanka, bale kaza ka ai daga kai sai ita. In abu ya gagara to ka fara da can danginta, ka faɗa gidansu, sun sani can tattaso duk abin take da matsala sun sani. Sai a zauna yan magance can dangin ka, ba wanda san abin da ake yi. Sai ka shekara 20, 30, 10 lafiya lau da matarka, har ɗaya uku, ba wani layi, ba wani rubutu, ba wata namba da an ka zana ma gida a takarda na kai da matarka. Wata ka zo kai a sake ce wanka ce to ai ka jirinta. Kaga yanzu so biyar kenan tana baka, kai ka manta, suna nan riƙe da abin. Kakka faɗa, ku yi can, sai abu ya gagara can an kai an kawo, to cikin danginka ka ɗabi mai fahimta, yana da adalci, kuna da kyakkyawar alaƙa, shi da ita ma akwai fahimta, bai jin kaza, baka je yana ta kushe ta ba tun kamin aure. Sai ka ce mai kaji wanci fa an yi kaza, ka faɗa mai har matakin da aka yi, to yana cewa to kila ai kaza kai ba matsala, ko abu ya taso baba ya ce kaza, muna tare. Haka ake yi. Wannan kenan. Sai haƙƙi na 20 daidai wanda malamin namba 13 shine an yi tazayyana rajulu li zawjatihi kama ta tazayyana laha. Miji ya ma matar shi gayu kamar da take mai gayu, kai ado, kai kwalliya. Kar ka zauna kullum in kana gida kazan kazan, kullum kana gida jallabiya kiyamul laili, jallabiya zama gida. Kar ka yi haka. Haka kawai weekend ne, a weekend irin naka aiki, ba muna magana Saturday da Sunday ba, weekend na yan boko muke ba da Yahudu da Nasara. Weekend naka aiki sadda kai free kake kana gida, to kai wanka, irin kaya tufafin da ka san matarka suna birge ta, to ka sa irin su zaman ninka. Kaftani ka bata shawa ka sa, babbar riga ta so ka shirya babbar riga da hula da komai, ko so na falo ka ɗauki dama ka aza bisa abu kawai, kuna hira ko kuna kallon Sunna TV. Haka ake yi. A'a, ita ƙananan tuwahi na bata shawa, wata ta ce yau baka dan sa ƙananan tuwahi, tana da ra'ayi ke.
A ƙanana ma ka lura, shirt ka bata shawa, long sleeve ko short sleeve, mai dogon hannu ko guntu, T-shirt ta kaso, round neck ko V neck, ka kula da wannan. Ralph Lauren ka bata shawa, ka kula. Jeans ta ka shawa ko chinos ko menene, ko jeans din ma pencil ko palingo ko ka kula, haka ake. In kana sa abin da bai kullun sai ta kalle ka buhu buhu, ka baka ganewa. Kai shi ka baka shawa, ita ko wannan bai burge ta. Kai kana ganin kaya kaza da kaya to ta dan dibe ka kana kallon miro sai ta kada huska. Ka zama to da jemage jemage, ka baki ga da ake ba. To shi ake yi. Ba abin da ya dame ka, ko madibi ba ɗabi'a ka bace ba ka sa madibi, idanunka kana ganin kaza, amma shawa take madibin ka na nan radda za a zo na gida da ka ƙare shiri madibi ɗaya za ka kawo kasa. Saboda madibi na birge ta, sai ka sa madibi a tafira. To sai ta ji kullun ya ne. Haka ake yi. To ba a zama kullum mace ta yi ma kwalliya kai baka kwalliya. Yadda duk abin nan da kaga in mun gani gare su tana da tsafta, tana gayu, ta iya kwalliya, tana ɗaurin da ka birge ka, ta yi kitso, ta yi lalle, ta yi salati, ta yi rani, ta yi menene style ma wanda kika so ta ka yi. To haka ne kai ma ake son kai. Ko kana da kayanka ka je na ibada, ka je na tarban baki, ka je wajen aiki, ya zan kana da wasu da kake birge ta da su. Kana iya tambayar me ka birge ki cikin kayan da maza ke sawa. Baba ka ji ko shekarun ka 70 ce wallahi ita dai tirikota na birge ta. To dai tirikota ko da guda uku. Da yawan ga yadda ta za a wanke babu ruwanka. Kana can gayen ka fara ka kare can ma kana da hali part ɗinka can yara ba su ma san abin da suke ba. Wata ka kasa tirikotan ka, ka bi t-shirt ɗinka ba kasa. Shikenan wanda take zuwa kuma ga ka cikin madubi. Kenan a zauna ita abin da ake yi. To kullum sai ta jiya ne ko ta ga wani saurayi ya wuce kana sa iri. Kuma kullum kana cikin gida tana ta shawar irin nan, kai kullum babbar riga, kullum jallabiya kamar su dai. Kullum kamar limamin maka kaga abu bai ba. Eh, ana so a samu canji. To suna da wannan. Abdullahi dan Abbas wani lokaci haka wani ya ce mai ci a kai ma Alhaji kan mallam kana gayo haka wa iyalin ka ce dole ni ma irin abin da nake so kenan ta yi min kwalliya, shi yasa ita ma nake mata irin kwalliyar da take son wadda ke birge ta. Haka ake yi. An yi sallama kaza shikenan, ƙananan toye gare ka ɗauki jallabiya ɗaya a zama t-shirt ɗinka da tirikota suka fito. Shikenan gare. Allah ya datar da mu. To ka a yi haka. Kai ya zan za kana ofis shiri, za ka je wajen karatu shiri, karantarsuwa shiri, kasuwa shiri, kaza ɗaurin aure shiri, da ka da duk ka ciccire ka ciccire ka aza. Ka aje, ka ɗauki jallabiyar kaman yami ka sa, da ta biyo kusa da kai ko ka wuce, warin miyan kwana kana kashe, kana rusa gwamnati kawarinta. Ba a yin haka nan. To sai haƙƙi na 20 daidai. Eh? 21? Eh, haka ne. Haƙƙi na 21 shi ne an yuhsinu zanna biha. Miji ya kyautata ma matar shi zato. Ya kyautata ma mata tai zato. Kada ka muna nama matarka zato. Mace tana da haƙƙi a kan mijinta shine ya kyautata mata zato, shine haƙƙi na 21. Kullum ya zama matarka zato na alkhairi kake mata. Kakka rinka zaton tana ma sata. Kakka rinka zaton in ka fita fita ta kai. Kakka rinka zaton in ta fita biyawa ta kai wani wuri. Kakka rinka zaton tana da wata alaka, ta kulla alaka da wani. Kyakkyawan zato kawai. Yadda ka biɗa, ka bincika, ka tambaya, ka yi ta soyayya aure da ita garau har an ka zo to ta zo gidanka, haka nan za a zauna. Sai abin da ka gani ko ka ji ko ka kama, to yanzu sai ka yi magana kan shi. Kuma sai ka kula an bar shi ko yaya. Amma haka dai kakka rinka jin kai dai kai baka nutsu wallahi gina ka kamar na kaza ce. Ka taba kama tana ce ka ji labarin ce to kai ko wannan munin zato ne ba. Zaka hana ma rayuwar ka ma natsuwa kai da matar. Wannan kenan shi a haƙƙi na 21 ko? Na'am, to sai haƙƙi na 22 wanda malai ma namba na 15 shafi na 193 shine an ya'dila bainaha wa baina darrataha ko darratiha fi ta'ami wash-sharabi wal libas wal mabit. Haƙƙi na 22 kenan wanda mace take da akan mijinta shine miji yayi adalci tsakanin matar shi da kishiyoyinta ko kishiyarta. Inda zai adalcin nan fi ta'ami ga abinci, washarab da abin sha, wal libas da tufafi, wal mabit da rabon kwana. Abu nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Hudu kenan ko? Yawa. To nan Dole mutum ya ma iyalin shi adalci ga wannan. Ba a kai wannan wajenta ana cin shinkafa ga ana cin hatsi, ba ka yi adalci ba wurin abinci. Ba a yi wa ga kullun za abinci da nama, wagga ko kihi, sai in ita ka son kihin, ita nama bai birge ta. Ko kullun can ana sa wani buga miya, amma ita nan ba a sa yanzu ce to wallahi abin da sauƙi. A'a, ba a yi haka ne. To haka nan ma wurin abin sha haka, kai ya zan kullun wance karin ta shayi, kuma tik one mai kauri, ga burodi kila har da kwai, kila har da anta, har da dankali, har da blueband, ba haka nawa kuma kunu da suga da kosai. A'a, ba a yi. Sai ita tace ita dai kunu ta ka faɗa yanzu, kasa ana samun haka, shikenan sai a yi kunu ko a je a sai. Ta ce a tana kwaɗan tuwon dawa yanzu, shikenan je a sai. Da tun gari ta kwaɗe, shikenan ba wani. Amma ba a yi can shinkafa nan gari, ba a yin haka ne. To haka nan wajen tufafi haka ake yi. Ba a sai ma wance tsadaddu, a sai ma wance yan jabu, a sai ma wance original, a sai mata jabu, ba a yi haka. Za ka yi ƙoƙari ya zama abin da ka sai musu ƙima shi guda, kuɗin guda ne, illa in an canza kala ba komai. Ita tana son mai duhu, wannan mai haske take so, wannan kala kaza take so, wannan an ce ya tace to ita dai yanzu tana shawar shadda, shikenan a so musu an tafaso in canta 5,000 5,000, ita ko sayo mata shadda ta 5,000, a tamfaso 10,000 10,000 ce, to shadda wace kala kika so, fara komi komi, sayo mata shadda ta 10,000, shikenan tana shawara abin ba komi. To irin wannan za a so takalmi da jikka, ta ce to ita kuɗin jikkan nan do Allah a ƙara ka so mata takalmi biyu, kaga yanzu ita ce ko, shikenan takalmi da jikka za su zama dubu kaza, to ita ma yanzu dubu kazanta wannan takalmi, wanga kuma a sake takalmi na biyu, kaga yanzu ita ce. Amma ba shi ba, ba a sai ma wancan takalmi da jikka, wannan a sai mata takalmi ɗaya, ba a yi. Ba a yi ma wannan kala uku ga sallah, a yi ma wannan kala biyu, bale ma kala guda, ba a yi. Ba a sai ma wannan ka an ɗinka mata tufafi da takalmi da komai, sannan ga ƴan kunne, ga sarƙa, ga zobe, ga abin hannu, ka ce ma wancan to ki yi haƙuri, asusun nan sai ki washe shi, abin da sauƙi, kuma ƙarya kake yi, ba a yi haka. Sannan wal mabit, kwana, rabon kwana ana yin adalci. In can an yi a kwana guda guda, to kowane ɗaki a kwana guda guda. In bibbiyu ne bibbiyu, in uku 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 uku, haka ake yi. In uzuri ya same ka wanda zaka canza wani abu, to ka yi mata bayani, akwai uzuri, ina son ki bari unguwa kaza ko gari kaza ko part ɗin wance, ki bari wannan sati ina son in yi kwana 3 can, sannan in dawo in kwana guda, ki haƙuri, daga baya zan ranka miki. Ana gaya miki haka, ke ko adili a gare ki, ce ba ku sai ka ga mata gashi gashi. To kaga ba wani abu. In tace ma ana ƙara ka ranka, tace ba ma sai ka ranka ba, tunda uzuri ba sai ka ranka. To haka ake raba rabon kwana ake daidai. In waccan na wancan gari, waccan na wannan gari, kai nan kake aiki, to kaga wani abu ne daban. To zan je da wannan yanzu abin nan za a yi kuri'a, ga kunan ku ko to kuri'a za, ko uku ne ko biyu kuri'a za a yi. Wadda zan je da ita Gusau, kamin wata ya kare in dawo. Zan je da guda a guda, ko zan je da guda a biyu, ko zan je da guda a uku. Ba ka zaɓe, kuri'a ake kawai. Gusau takarda, sauran takardu Sokoto kawai duk a dunkule, a harkice a yamuce ka zuba nan kowa ya ɗauko. Kin ɗauko to buɗe yan gani Gusau riƙe Sokoto kalan baina yayi. Shi ke nawa ga sai a wuce da ita. Wata ya ƙare na dawo, kaga can duk kwanakin da na yi 30 da ita ko lalura ce, aiki ne kai can wurin abincin kuna ki ce inda yanzu na gida ana biyu babu. Can Allah jefa shan sanadin abinci, to zan je da ita. In an ka dawo sai a aje ta. Su ukun ga yanzu ƙuri'a su ta sha a ɗauko. An dawo ke ma an ƙare su biyu ƙuri'a su ta sha. Saura wance ba wata guda da an dawo ke ka wanga wata na huɗu da ke zamuna. Sai in wurin gida ta ce a ba sai an kula ba, sai ka je da ita, ka ni ka bani da yara. In ta taya karatun bokon su da addinin su da har da su da menene ba komai, Allah mai su alahira. In sai na dawo sati guda zai ko kwana 3 ko weekend ɗaya zai kwana wuce ba komai, lalura ce. In an kai musu hutu sai ka tayar da musu sai ta taure ta. Da sauƙi kin ga anti babba kina da fahimta kenan. To haka ake in kika gano akwai uzuri, ka cunkushe ma mai gidanki ki sai an yi kaza. Radda duk ya samu kariya tare za ku kare. Yawa in an kaɗan ɗaga shi ya miƙe, da ya miƙe tsaf kuma duk za ku miƙe. To a dinka kula da wannan mama. Haka ake yi. Ko tahiya za a yi, za a je kaza, ba halin a je da su duka, da guda za na ƙuri'a ake. To ga kuɗi na samu kujera biyu, ni zan je Makka, ku huɗu guda za ta samu.
Karkace da uwar gida da ba magana wancan shekara ko 40 tare ba shi ake ba, wadda ka auro yau da 'yar shekara 100 da kai shikenan abu guda ake. An kare. Sai a yi ƙuri'a kawai shi ake yi. Duk wanda ya samu kuɗi ce uwar gida zai haɗa ta malam a zalunci kai ba daidai kake ba, ka tai ka tambaya duk malamin da zaka tambaya. Ba a yin haka ne. Ka ban mace duk borin da take ta je ta yi. Su ba a shiga ta kansu dama kamar yara suke. Kuri'a ake yi. Da an ce ga kuɗi kujera biyu zan je da guda cikin ku, sun ka ce ba komai mai gida a ba anti babba ta ci. Shikenan an ƙare. Sai ka wuce da ita. To ga kuɗi ga ku biyu ne zan je da guda cikin ka, ta ce a tahi da amaryarka. Yaran ga in ba su in taimaka dan wance saura hizo kaza ta su ta haddace Qur'anin ta, in na tahi akwai matsala. Ko na kai ta wurin mama abin nan birkicewa zai yi. Ba wai ta da 10 ba, duk da 50 ɗin nan zubiya za su yi. Ta ce ba komai je da amarya ɗai. Ka gan kare. Ni kuma da duk Allah hore ma sai in tafi. To kaga lafiya ne. Irin wannan ake yi. Mun gane wannan sosai? Tafiya za a yi, zan je garinmu ganin gida, ban zuwa da kuku duka huɗu. Ina son je da mace guda, kuri'a zai mu. Da kun haɗa kanku kuna da fahimta kun san zai ce a'a. Wance ita an ka daɗe ba ta da ta da ita. Ko ce a'a ni a ƙyale ɗai a ce da wance. Shikenan kullun ƙuri'a ake ma mata. Sai in sun ce kaza, sai in kai kuma kaga cewa wance ta cancanci wagga tahiya kan wuri kaza da je a yi aje a yi kaza, to wance a daidai da shi za ta taimaka za ta yi kaza, to nan sai ka gaya musu akwai tafiya gabana zuwa wuri kaza, ya kamata in muku ƙuri'a yadda kun ka san an saba yadda manzon Allah ke yi tsakanin matan shi. To amma dai na ga wance wannan abin da zan je yi ya kamata in je da ita, za ta taimaka ni. Don haka ina roƙon ku a yi haƙuri a ɗauke min yin ƙuri'a su a bari in je da wance. To shi kenan an ci ka ce yawa a zuraki ai duk mun gano sane sananka, ai duk hara ne kamar sa mai antimi na ce miki duk muna hucci na ga kuri'a wance duk nan da a kare ta kake haka. Tunda har yana miji ya tara ku ya ce yes ga yadda za a yadda an ka saba, amma yanzu ai kaza ku ce mai ɗaya ai ba matsala ta yi. To haka ake yi. Ni kace na'am.
Mutumin da aka mata ta uwar gidan gaba ɗaya ta yaye sai an ka tashi a kai da wata ta ba magana da Idan ya dawo misali da su kamin ya koma ya rabu kwanan su?
Eh. Na'am. Eh. Ah, shikenan ba komai. Tawo. Eh. Eh. Kamar ya ba can suke ba?
A'a, yanzu misali muna nan so ina nan da mata uku.
Na'am.
To aiki na misali Kano yake.
Ah.
To sai ya zama to ni magana da su sai uwar gida ta ce gaba ɗaya ba ta zuwa saboda yaran ta.
Duk na gano dawowa ba wuken ya dawo ba? Ko ya kwaso su to wuken ai shi ne gaba ɗaya su da su.
A in ya dawo zai dawo da wanda zai ajewa sannan ya koma gida mai zuwa.
Awo. Eh.
To kaga suna nan su.
Awo.
Ya magana rabon kwanan su?
Awo, in ya dawo tun da wa'ancan yana can da su ko yana da ita, ya kamata ya dawo sai kwana ɗakin wannan da ya bari. Saboda wacce yana tare da ita, duk wani kishirwa da aka gare ta na ɗa namiji an biya mata. To sai a yi wannan, amma da yanzu zaune suke, su duka su uku ko biyu ko huɗu. To in mutum ya tashi ta yayo wanga ɗaki nan nan hito sai na yi tafiya. Don ne ta ba a kama lisai yawa da yana nan gobe nan yake jibi nake don na tasa ce ɗaki kaza ake. A'a, da na dawo tahiya lisan rabon kwana ya birkici. Yanzu ni duk inda na shiga nan ne kwana zai tashi. Amma in tahiya an kai da su an ɗauke ki mun taya mun yi watanni can komai satuttuka sai na dawo da ke. To da na dawo da ke ɗaki wancan zan kwana. Sai akwai wani uzuri da yasa ko dawa da yi sai na kwana ɗakin ki, kila jinya an ka taya ko mun dawo ba ki da lahiya ko wani kaza ko kaza, to zan kwana ɗakin ki wannan uzuri. Amma in babu to wajen waccan za ta. Na'am.
Kamar misali mana in ya zama to dawo da ya kila zai sati.
Eh.
Kuma su uku.
Eh.
Rabon kwano.
Eh, okay, su da annan tunda ya baro kuma su uku shi ne in ya dawo yanzu ita wannan da an ka iske nan, ita da an ka iske nan, in su uku ne ba kwana 7 zai ba?
Ya dawo da
Kwana 7 zai ko?
Kwana
Kwana 7 zai kace zai yi sati. To wagga sai ya bata kwanaki nawa? Raba bakwai gida uku, nawa zai bata?
Bakwai gida.
Eh, raba su gida uku.
Ba su rabuwa sai dai a yi shidda.
Sai a yi shidda. To wani nawa ka hawa an kai rarraba bibbiyu, ina guda ka ragewa? To ita wannan da an ka iske sai a yi mata kwana 3. Wagga sai a yi mata kwana 2. Wagga a yi mata 2, sai mu sake komawa. Shi ake saboda ita annan wagga dama su ko suna can tare da mutum. To in ma an kada sun san abin da suke yi, Ba matsala, ana dawowa suna cewa in mun ka tai yanzu kan wane, ka je ɗaya ɗakin anti. Sai kuma in za mu koma, kaga yanzu suna da fahimta kenan. To shi ko wannan ya danganci yadda mutum ya ilmantar da iyali ne. Ka karantar da su, ka barin su je suna karatu, ka rinka sa suna sauraron wa'azi, lahiyayyen malami mai karatu, ba tatsuniya ba a tashartar dariya. Ya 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 wai wai a'a, su rinka saurato wannan ilimin shi ke gyara zuciyar mace ta gano ashe duk dabbanci take ciki. Duk abin da kaka nuna ta ji shi wani wuri ma fiye da da yake faɗi. To shi ka sa mata yau da gobe suna fahimtar addini, suna gyara manohinsu, to za ka ga wannan tausayi da adalci da kaza yana shiga su. Eh, haka ake. Ma'ana dai kullum in an tai da wata ko da wasu an ka dawo an ka iske wata nan, to za a sauka ɗakin ita wadda an ka iske, sai in akwai wani uzuri. Kuma in za a sake koma da su kwanakin ba su rabuwa duka a kasa daidai da daidai, to wadda an ka iske kwanakin su yi yawa gare ta, sai in ita ta nuna kuma ba kaza, kila yanayin shekarunta ko rashin lafiya ko makamancin wani abu ba ta don shaga, ta ce ba komai, da kai kwana guda wurin ta ce ya isa kawai su ma a zagaya. Kaga wannan wani abu ne daban, mutum ya san matsayin iyalin shi, ya san kaza ba komai. Allah ya dace da mu. Amma da kayi ta ya kabban mata ka je ka dawo, tsarin rabon kwana yayi mi ya wace. In ka dawo duk inda ka sauka daidai ne. An ci babbakin jiya kai ya ta ɗakin ƙaunarki ya dawo ya sake shiga nan kice mana hakin Allah ta'ala, wallahi gidanmu ne. A'a, ba a lisayin abin da babu. Ban tahiya tahiya ke ta lisai ɗaya, yau yana ɗakin wancan, gobe yana ɗakin wancan, babu ni mana ya kamar ban gane yana ɗakin wancan ba. A wannan da mai gida ya dawo, to duk inda ya sauka nan ne. To daga nan sai a tashi, ka kwana guda nan, to gobe can kai, jibi can, gata can, o biyu kai nan, to daman biyu aka yi, to daga nan can biyu za ka yi can kaza, shikenan haka ake yi. In kuma ya ga dama ya dawon kuma ya bi a irin tsarin da yana nan yanzu wajen wance ya yi, ya bi wannan, duk ganin damar shi, ba wani abu. Duk wanda ya fara da ita daidai yake, ba matsala. Da Allah iyaye mata a rinka kulawa da wannan. Allah ya datar da mu. To wannan haƙoƙa 22 ko? To su ne haƙoƙan da mata suke da akan mazajensu. Su ne haƙoƙan da mata suke da akan mazajensu. To sai haƙoƙan da suke tarayya, ga haƙoƙa nan guda huɗu. Miji na da su akan matar shi, mata na da su akan mijinta. Ga sunan ja da ya ce maka alhuququl mushtarika baina zawjaini, haƙoƙan da ake tarayya tsakanin ma'aurata, haƙoƙan da ake tarayya gare su tsakankanin ma'aurata. Kaga can maza mun samu 25 ko? Su ko mata 22. To in ka ɗauki wa'in ga huɗu za mu faɗa kasa cikin 25 na maza sun koma 29. In an ka ɗauki hudun nan kasa cikin 22 na mata sun koma 26. To wa'annan haƙoƙa na farko shine hallul istimta, halaccin jin daɗi. Miji yana da haƙƙi gare ki ya ji daɗi da ke ta duk yadda ya so, ta duk yadda ya ga dama, har da shari'a ta halatta mishi. Wannan haƙƙin shi na kan ba maganar mai gidan ke taso miki kice ya baki kuɗi kaza, bisa abin da ake yi. Sai a karanta mata, ke baki kuɗi, a ce to in gare waye babu, da na sahe da na rana da na yamma da na dare, ni ko babu, na biya ki. In ba ta ganewa, ka yi mata yattike ta gano abin da ake yi. Ba wannan ya halatta ko ina, kuma ba a tashi jin daɗi da ke ki ce ya ba taɓa miki kaza, da Allah ya ba taɓa miki wuri kaza, cire kaza, ce a Allah kunya ummi gida in kunya kaje mi kauki gidana. To kina jin kunya kin ga ban kauki gidana ni namiji, ni gidan mamaki, to in kunya kike ji. Eh, kai ma namiji haka ne, ba magana ce a no no no, wanda kake taɓa wuri kaza, ki ban diba min kaza, ban ni da kaza na ka ɗauko ta, ka bari mata ta yi gidansu, kai zaman ka nan ɗakin ka. Magana kana gwamna, shugaban kasa, malam lima, a'a, ka ba yin haka nan. Manzo Allah wanka yake da matan shi, ya sa hannu ya ɗiba ta ɗiba, haka suke yi. To wannan akwai halacci tsakani ko ina, sai abin da shari'a ta haramta. An haramta ma namiji ya zo matar shi ta dubura, ba a yi, wannan haramun ne, ba a yi. An haramta namiji ya kusanci iyalansa suna jinin al'ada, ba a yi, haramun ne. Amma in ba shi ba an ƙare kowane ɓangare babu. Can da ka ji ana maganar shayarwa, mai gida na da daman ko ya tsoci ruwan maman matar shi. Ba ki cewa kai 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 yanzu haram ɗin mai an riga kulla muna aure, haram a ina? Eh, babu.
To wannan duk an yi tarayya, sai ka ƙara can cikin na haƙƙin maza da mata. Na biyu shine subutu abin nan tawarith bainahuma. Subutu tawarith bainahuma. Abin nan tabbatuwar gado a tsakankanin junansu. In miji ya rasu, mata ta za ta gade shi. In mata ta rasu, mijinta zai gade ta. Da an ɗaura aure an karabu, abin nan kai guda ya rasu kuma akwai igiyar aure ba a ƙare ba, ko sakin mace an kai ba ta ƙare idda ba, ba ta yi tsarki uku ba, to za ta gadi mijinta da ya rasu. Shi ma in ta rasu zai gade ta, ba cewa ai to dama ya sake ta, amma ta yi tsarki guda, abin nan tsarki biyu saura guda, shikenan zai gade ta. Biyu kenan ko? Na uku shine al-mu'asharatu bil ma'ruf. Zamantakewa aure, rayuwar aure tare da kyautatawa. Yadda ake son ya nuna miki soyayya, ya nuna miki ƙauna, ya nuna, to ke ma haka ake son ki nuna mai. Yadda kake son ta nuna ma haka nan, kai ma haka ake so. Kowane namiji da irin abin da ka birge shi wajen rayuwa aure, to ki lura mijinki ki gano. In ma tambaya ne ki tambaye, kai ma ka lura ka gano daga matar, kai ma tambaya ne ka tambaye ta mi ke birge ta, mi aka za ɓangaren kaza, sai ka gano don ka rinka birge ta, ka rinka kai ta 100. In ba shi ba abin bai tafiya malam. Ban magana kana da abinci kai kuɗi ko nawa an ka bida ana basuwa, ba shine a matsala ba. In ka ga mace kuɗi a gabanta, ita ba mace bace ka auro, wannan dabba ce, ba mace bace. Wadda ta sabin take mijin take kula, miji kawai ta rinka jin rayuwar yes, miji miji, ana soyayya, zaman aure take yi yawa, to wagga ta san abin da ake yi. Amma da ba wurin ta in kaya yi shekara 10 ba su dai da Allah ba ta 100,000 kaza da kamar sai can ka shekara 10, wannan ba mata bace. A yar kasuwa ce ka bido, a gidanka kasuwa ne, ɗakin nan shago ne kawai. To wannan akwai haƙoƙa tsakani, ba wai ita ai ta kai ta 100 ga rayuwar aure da soyayya ba, ke baki a'a, ba kai ma ai ta kai ka 100 ga abin da ake so ba, amma kai ba ka yi mata, ba a yi wannan. Na huɗu cikin haƙoƙan da ma abin nan ma'aurata suka yi tarayya da juna shine su abin nan a tabbacin haramcin sarakuta a tsakankaninsu. Subutu hurmatul musahara bainahuma. Da ka auri mace to shikenan, mamarta, babanta da menene da menene, wannan sarakuta shikenan. Yadda baka auren mamarta haka nan ba ta auren babanka. Yadda kake son ta girmama mamarka da babanka, haka nan zaka girmama mamarta da babanta. Yadda kake son ta girmama yannanka, kai ma ka girmama yannanta gurgudun iyawarka. Yadda ake son ta kula da kaza, duk al'amuran sarukuta da a tsakani, to kuna tarayya gare shi. Ba wani ni an miji don haka dole ne ki ɗauki iyaye na sarukunanki ne, amma ni tun da miji ne iyayenki ba sarukunne ba ne gare ni, a'a, ba ya haka ne, kuskure. Ba magana cewa ai nawa ake mata yau Alhaji wane ce, ai ma babanki haɗa ki da shi, ai ma ke kika mai kaza, don haka ke dai iyayenki a sarakunai, nashi ba sarakunai ba ne, ƙarya ce. Ka ai mai alfarma, ki rabu da ni yau, in ki rabu da ni don Allah ya mutu. To wannan su ne haƙoƙa huɗu da ma'aurata suka yi tarayya gare su. To in kasa su can sai su tashi 29 gefen maza, in kasa nan sai su tashi 26 gefen mata. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wannan ko in ce da wannan ne muka zo ƙarshen abin nan namu, darasinmu mai taken aure a mahangar musulunci. Allah maɗaukin sarki ya yi mana jagora. Muna roƙonka Allah, inda muka yi kuskure ka yafe mana, inda muka yi daidai ka karɓa mana, ka ba mu lada. To wa'annan abubuwan tun inda mun ka hito, abin da mun ka karanta cikin Izziya mun ka kawo nan, da abin da za mu yi a wurin saki, to ana son duk wanda zai yi aure ya san su. Wannan in ka haɗa su duka mun samu kashi ɗaya cikin ukun abin da ya kamata a tattauna na auratayya. Ba shi muka yi don kaga wayannan ta ya muka yi ta yi da aka karanto ma hadisai ko ayoyi ko maganganun magabata da saɓanin mazhabobi, sai ka ji kai har ka gashi wallahi kai lodi ne, abin na da yawa. To mun samu kashi ɗaya bisa uku na abin da ya kamata a ce mutum ya sani. Da ka san wannan, to wajibinka a mu'amalar aure ya fito. Sauran abubuwa da duk baka sani ba, to wannan kawai mustahabbi ne, ba a cewa dole sai ka san dalilai da hujjoji da menene ko kaza da sauransu. Wa'annan su ne abin duk namiji ana son ya san su kamar ya aure in su a samu.
In abin bai yi ba, to ka samu kashi 2 bisa 3 cikin abubuwan da aka karanto tun babin nan farko na Izziya auren nan zuwa nan inda muka dire, da abin da za mu yi na harkar saki, to ka san kashi 2 bisa 3 cikinsu. Kana nan tare da mata kana ci gaba da karatu, sai ka da ruhi abin. Ko ka san rabi in abin ya gagara, ko ka san kashi 1 bisa 3, kar dai mutum ya zama hannu saki. Tana nan kuna tare kana neman ilimi, kana ci gaba da karatu da tambaya da sauransu, da an kai da baka sani ka je ka tambayi malam. A haɗa ma ga yadda za a yi. To sai aure ya yi albarka. Kuma ka samu sauƙi, Allah ya hore ma mata. Don duk wanda ka zo na shi kana ba shi haƙoƙin shi, kuma da kyakkyawan manufa addini kake yi, to Allah madaukakin sarki zai sauƙaƙe maka shi. Sai al'amurra na zama ɗan adam ɗan adam. Allah ma saba mai ake bale kai da annabi, mataran kai ma za ka ga mace ta turje ma. Shikenan ba halinta ba ne, yau shi ya samu nasara, kai ma sai haka da kai. Ai billahi lazi kaza ce haka ne gimbiya. Ni kin ka ce taho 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 zauna taho taho, ka ɗauko kujera ka aje, in ma ba ta tashi ka ɗauke ta ka aje, ka ce to ni za a yi yanzu. Da ga wani abu ne daban. To ana son haka. Su ma ƴan mata da zaurawa, ba ma zaurawa ba, zaurawa kin makara, ƴan mata ana son kame a yi miki aure, ke ma kamata ki san wannan, an ci karama kin jiya. Ko ki yi karatu, ko ki je yadda aka yi mata lakcoci, ko ki samu ƙasar na wa'azi, ire-iren waɗannan abubuwa manyan malamanmu sun yi ta karatu ire-iren su shekaru aru aru. Mu buƙata gare mu da suna yanzu shi yasa muka maimaita su. Ko a kai ki wurin malama wance duk ta faɗa miki, ko wanke ya raka ki, ko mai gidan a faɗa miki kaza, duk an ka je ana kaza ana kaza, a yi muku ƙasar musamman a kawo miki ki saurara. Ana son kowa ya san wannan, shi ke sa aure a zauna lafiya lau. To rashin sanin wa'annan ba shi yasa kaga muna ta samun matsala. Tun wurin haɗa auren, abin da ba wajibin aure ba ne, ba sharadi ba ne, sai a jawo shi, sai aure ya ƙi yi. Sai daga baya an ba mutum ɗiya ta yi, sai ya dawo. Ko sai daga baya an hana mai yarinyar, sai ya cizon ya tsage, eh wallahi da ya ɗan turza aida, wallahi wance ashe ya yi hasara. To ba a yin haka ne. Mu yi ƙoƙari mazanmu da matanmu, iyaye mu yi ƙoƙari waɗanda abubuwa mu sanar da ɗiyanmu, mu bi duk hanyar da za mu bi su san su. Da shi ne mace ke zamowa mace, da wannan ne namiji ke amsa suna ne na ɗa namiji. Da ka ga mace kana ba ta haƙoƙanta, kana zamantakewa aure da ita, ba shi take ga tana kallo wani abu daban wanda ba a wajabta ma ba, to kai ta batunta, wannan galba ce. Ka sa mata idanu kawai. Ka ci gaba da wannan abin da shari'a ta ce ai. Allah ya shirya da mu kuma ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum assalam.